Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya 'yan uwa, muna muku barka da wannan rana mai albarka. Muna muku kuma barka da wannan lokaci mai albarka, kuma barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, ya 'yan uwa, muna ta ƙoƙari a fito domin taimaka ma 'yan uwa bayin Allah akan sirrika domin samun sauƙin rayuwa. A yau Allah ya ba da iko za a cika alƙawalin da aka ɗauka na cewa za a ba da sirrin naƙuda insha Allahu. Shi wannan sirri idan aka yi aiki da shi kamar yadda muka yi bayani, to insha Allahu in dai an saurara an ji cikakken bayani tun daga farko har zuwa ƙarshe, to insha Allahu ba za a samu matsala ba. Za a yi aiki da wannan sirri kuma za a ga biyan buƙata bi'iznillahi ta'ala. Wanda duk yake da 'yar uwa ko a maƙotan shi ko ma dai a ina kake, a halin taimako kana iya yi. Idan aka ce ga wance can tana naƙuda saboda yanayin rayuwa, mun san ita naƙuda yadda take, wata tana zo mata da sauƙi, wata tana zo mata da wahala. To ala ayyi halin sai ka taimaka a ko ina kake ka fitar mata da wannan sirri ka rubuta mata. Kamar yadda ake gani an rubuta tahiyar sallah ce wannan sirri, sirri ne na tahiyar sallah. Kuma shi wannan sirri ba a yin shi sai an tabbatar da naƙudar haihuwa ce. Ba a yin shi watan haihuwa bai kama ba. In an tabbatar da watan haihuwa ne, to sai a yi wannan sirri in naƙuda ta taso. Saboda in dai lokacin haihuwan ne da an yi wannan sirri, to bi'iznillahi ake haihuwa nan take ba tare da an je asibiti ba. To kuma idan ba watan haihuwar ma ba ne ba, ana iya rubuta a ba ita mai naƙudar ta sha saboda samun sauƙi. Kamar yadda kuka gani sirrin nan, sirri ne babba, mujarrabi, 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 ba ɗaya ba ba biyu ba ya 'yan uwa. Sannan kuma mutane da yawa sun jarraba suna godiya kuma sun gani sun shaida, wanda wannan sirri ba kowa ma ko a cikin malamai ke fitowa da shi ba. Wannan sirri ne saboda taimaka ma bayin Allah aka ba da. Attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawat. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Haka za a rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi ya 'yan uwa. Ƙafa ɗaya ko ƙafa uku idan an tabbatar da naƙuda ne, a ba mai naƙuda ta sha, a wanke, a ba mai naƙuda ta sha, to tana sha bi'iznillahi nan take za ta samu sauƙi ta haihu bi'iznillahi ta'ala in dai naƙuda ce ta haihuwa. In kuma naƙuda ce ta haka nan, to za ta samu sauƙi, Allah ya sauƙaƙa mata. Sannan kuma kamar yadda aka sani, shi wannan sirri amana ce. Wanda ya samu in ya ga mai lalura ya taimake shi da shi ko ba ko sisi. To saboda yanayin ƙarancin lokaci daga nan muke taƙaita wannan bayani. Sai kuma idan Allah ya kai mu a cikin goron Juma'a, za mu fitar da wani sabon sirrin wanda muka yi alƙawarin za mu fito da shi, shi ma bi'iznillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Wa barakatuhu. Bisalam. Masha Allahu, la quwwata illa billah. Allah ka sa mu dace. Mun gode.